A duk lokacin da aka ce wani abin farin ciki ya samu mutum, sau da dama 'yan uwa da abokanan arziki kan haɗu domin taya shi murna game da farin cikin da yake yi. Haka ma a wani ɓangaren, idan aka ce abin baƙin ciki ya samu mutum, sau da yawa 'yan uwa da abokanan arziki kan haɗu domin taya shi baƙin cikin da yake yi. To wannan haka yake. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan na Jama'atu Nasril Islam reshen jihar Kaduna suka taru domin taya ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya murna mai suna Dr. Jamilu Haruna, musamman game da sabon mukamin da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ya bashi. An gudanar da wannan taro ne a ɗakin taro na masallacin Sultan Bello da ke unguwan Sarkin Musulmi cikin garin Kaduna. Taron da ya haɗa da dama daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya, sannan kuma al'umma da dama sun halarci wannan taro na taya murna, inda aka gudanar da jawabai daban-daban. Bayan kammala wannan taron ne muka ji ta bakin ɗaya daga cikin manyan malamai a jihar Kaduna, wanda shi ma yana daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro.
To, mutum ya samu matsayi, na tabbata an dubi ainihin wato kwazonsa da kuma rikon amana, don bai yiwuwa a ba mutum matsayi ba tare da wani dalili ba. Saboda haka abin da ya kayatar da ni ƙwarai shine in mutane na rikon amana kuma suna sanin darajar mutane, to kaga wato samun mukami ba wani abu ba ne wanda za a yi mamaki don an same shi. Saboda haka ina ƙara musu ƙwarin gwiwa cewa lallai abin da aka san su a kai da kuma dalilin sa aka ba shi wannan mukamin, ya zamanto ya riƙe shi. Bayan mukamin kuma ya zamanto ya ƙara, in an san shi rikon amana ne, a ga ya ƙara yadda aka san shi a kai. In an san shi da wani hali wanda ya ginu a kai, to yanzu wannan mukamin ya kamata ya sanya shi ya zamanto ya ƙara kan abin da aka san shi a kai. Sun yi ƙoƙari da gaske, kuma wannan yakan sa ainihin shi wanda aka yi taron don shi ya ga cewa lallai an damu da shi, kuma ana ganin cewa abin da ke yana kan daidai. Saboda haka wannan ƙungiya ta Jama'atu, kusan zan ce kusan ƙungiya ce tamu. Duk wani musulmi da ka san shi dan Jama'atu ne. Ai kaman a ce wato asali ne a duk wata ƙungiya ta sanya ta addini wanda ga take tafiya yanzu, asalin ta Jama'atu ne. Saboda haka Jama'atu kaman wato lema ce ta kowa da kowa.
Daga bisani muka ji ta bakin wasu daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya waɗanda suka nuna farin cikinsu musamman game da wannan taro da suka shirya domin taya Dr. Jamilu Haruna murna.
Sunana Yakubu Lawal a gaishe ka, chairman na Nigerian Egg Group of Jama'atun Nasril Islam, Kaduna to Local Government. Wani nasara da ci gaba da dan uwanmu ya samu, Dr. Jamilu Haruna, an ba shi mukamin permanent member na SUBEB, kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya. Allah ya ƙara ma ainihin ƙasarmu Najeriya ci gaba da samun kwanciyar hankali, ya kawo mana ƙarshen tashin hankali da muke ji a wasu wurare. Dalilin taron kenan, domin ɗan uwanmu Dr. Jamilu.
Ta iya yiwuwa wasu daga cikin masu kallo da saurare su ce wannan taro da kuka shirya, kun shirya shi ne domin wato yin walima na wannan mukami da aka samu, koko don jan hankalin shi da musamman a gashi zai shiga cikin gwamnati?
Eh, na farko dai da farin ciki da muke taya shi, ma'ana da samun wannan mukami, da kuma jan hankali akan wannan matsayi da Allah ya bashi, domin duk wani matsayi da Allah ya baka jagoranci, abin tambaya ne, Allah zai tambaye ka akai. To da haka muke taya shi farin ciki, musamman muka kira Dr. Hamisu Ya'u, Chief Imam na masallacin Gwangwari kuma sakatare general na masallacin Sultan Bello Mosque, domin ya ja hankalin mu gaba ɗaya akan riƙe amana da kuma agazawa, musamman halin da ake ciki a wannan lokaci.
To ya kuka ji a matsayin ku na 'yan ƙungiyar nan da kuka ji an zaɓo ɗaya daga cikin ku an bashi wannan matsayi?
Eh, mun yi farin ciki sosai, kuma muna godiya ga shi Gwamna Uba Sani, Allah ya ƙara mai nasara, da kuma matakin ƙasa gaba ɗaya, mai ainihin shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu da ainihin mataimakin shi Kashim Shettima. Muna godiya, wanda kuma da mu a ainihin kamfen ɗin mun yi ƙoƙari, mun tsaya mun yi, musamman da aka danganta abin da addinin mu a domin Muslim Muslim. To kaga Jama'atu Nasril Islam dole mu ne muka samu wannan kujera da mu ake kai. Allah kuma ya ƙara wa musulunci nasara.
Ke sunana Ishaq Musa, kuma ina riƙe da matsayin Organizing Secretary na Kaduna North Local Government na Jama'atu Nasril Islam. Dalilin da ya sa muka shirya wannan taro ta sanadiyan samun matsayin da ya yi, don mu taya shi murna da samun wannan matsayi da ya yi, wanda da a matsayinmu na 'yan ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, kamar yadda ya ba da tarihi ko mu muke sane, sama da shekara 30 baya shi ma ɗaya daga cikin memban mu ne na wannan ƙungiya namu na Jama'atu Nasril Islam. Dole ne da ya samu wannan matsayi mu haɗu tare mu taya shi murna da farin ciki da fatan alkhairi da za mu masa, wanda tun kafin ya samu wannan matsayi dama da wa'yansu matsayi da yake riƙe da shi, duk wani shawarwari da wasu gudunmawa yakan bamu. Sai sa da ya samu wannan matsayi da Allah ya ƙara ɗaukaka shi, mu ma muka shirya mai wannan rana na 1 ga watan Oktoba don mu nuna murnanmu da farin cikinmu gare shi, mu taya shi murna.
Sunana Hawa Hassan Tahir. Mukamin nawa wai shugaba Kaduna North. To alhamdulillah, tun da na ga yara na, jikokina, na ji daɗi. Ko Allah ya ɗauka rai na yau, zan ce alhamdulillah.
To daga ƙarshe ne muka keɓe Dr. Jamilu Haruna, inda muka ji ta bakinsa musamman game da wannan babban taro da haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam suka shirya masa.
To alhamdulillah, na farin ciki sosai, kuma gaskiya sun ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske da suka tana da irinmu da muka yi agaji tun muna yara. Kamar da na masu jawabi a ciki, na yi agaji ta wani shekara 35 baya, ita yana ƙarami ƙwarai da gaske. Gaskiya kuma na ba da gudunmuwa a tafiyar nan agaji tun ina yaro, kuma na fi ƙara jan hankalinsu akan abin da suke yi, a ƙara ci gaba da yi. Abu ne wanda ke taimaka ma gwamnati, abu ne wanda suke taɓa harkar tsaro da harkar kiwon ilimi da kuma harkar da ya shafi lafiya. In ka lura abin da gwamna ya fara yake na cikin kwana 100, bawan Allah na Allah mai albarka, saboda mutum ne wanda ke hangen nesa, yana kuma kan tsari. Bai fara komai ba sai da fara zama da asalin wakilan da ya shafi harkar tsaro, su jami'an tukunna, ya shawari wurin su, ya je za a kamo kan zaren tsaro. Haka maganar kiwon lafiya, ka gani abin da ya yi, ya ba da wasu kuɗi ina ga sama da wurin naira biliyan 2 akan inganta kiwon lafiya a Kaduna State gaba ɗaya. A harkar ilimi kuma, abin da ya akan maganar makaranta da aka rage kuɗin makarantu, sannan kuma ya sa iri irin mu wanda ya tura mu duk wani ƙauye mu je mu tabbatar cewa makarantun da za a inganta sa mataki na farko na firamare. Kuma haka muke shiga mana zaro wasu abubuwa da dama wanda insha Allah za a bashi report kamar ainihin aikin da ya samu kenan. Mutum wanda gaskiya baya zama, in kaga ya yau bai zauna baya samun bacci akan al'umma ne, bai zauna ba akan al'umma ne. Irin wannan abin da agaji suke yi gaskiya kaga yana taimaka ma gwamnati wurin sauƙi wannan nauyin da ya shafi jama'a. To insha Allah kuma gwamnati ya san me suke yi, kuma yana yaba ƙwarai da gaske, kuma ana ƙara jajanta musu. Muna fata kuma za su daure da duk abin da ya shafi abin da ya taimaki jama'a shine ake buƙata a tafiyan da ake wannan gwamnati insha Allah.
Dokta, an hange ka a tarurruka daban-daban a baya kafin ka samu wannan matsayin, inda kake wato jagorantar al'umma wurin aikata aikin operation da sauran ayyuka kyauta. Sai ga shi kwatsam an baka wannan matsayin. Wani albishir za ka yi ma al'umman jihar Kaduna, musamman daga shi ka samu wannan sabuwar matsayi a wannan gwamnati?
Eh, albishir ne mai kyau, saboda ni dai lecturer ne a jami'a, kuma ɓangaren ilimi alhamdulillah na aka sa ni. Cancanta na gwamna ya gani ya ce bare sa na wannan ɓangare. Kuma har yanzu ina ba da gudunmawa a kiwon lafiya kamar na ga sani, na faɗa na ƙara faɗa cewa banda asibiti, amma akwai foundation da muke ba da gudunmawa fi sabilillahi. Kuma asibitoci da dama sun ban dama in zo in gudanar da abin da zan gudanar nake kyauta fi sabilillahi, dan suna jin daɗin da ake ma jama'a. Kan albashi guda biyu ne: ɓangaren kiwon lafiya muna yi, kuma ɓangaren ilimi kuma gashi mun shigo ciki yanzu. Kuma insha Allah jama'a za su gane cewa da yardan Allah an ba da makaman da za su amfana. Abin da gwamnati ke buƙata shine abin da ake so a taimaka ma talaka gaba ɗaya. Duk tunanin shi akan talaka ne, kuma insha Allah abin da ya sa za mu yi mu tabbatar mun yi ƙoƙarin ba wannan ƙoƙarin ba namu ne, ƙoƙarin shi ne kuma jajircewan shi ne insha Allah. Kuma muna musu albishi da idan Allah za su ga abin da zai faru a wannan gwamnati, insha Allah za a kula da su yanda ya kamata. A kwana 100 ma an yi abubuwan da kaman shekara 5 aka yi su, balantana kuma yanzu aka fara insha Allah.
To su kuma membobin ku na wannan ƙungiya, wani albashi su kuma za a yi musu daga cikin su aka cire ka aka baka wannan?
Ya, kamar yadda na gaya musu, alhamdulillah Allah haɗa mu da alaka da dama da mutane. Insha Allah na faɗa musu a nan da yardan Allah duk wani daga cikin su wanda ke da wani abin da ya shafi harkar makaranta ya same ni, sannan ɓangaren kiwon lafiya ma a same ni. Sannan insha Allah in dama ya samu, kamar yadda Allah haɗa mu da mutane masu kishin al'umma, manya-manyan sojoji, generals da daman su, insha Allah zan kai kukan bayan Allah nan wanda ke buƙata aikin soja, wanda ya apply soja, da dan Allah gani za a iya samu aikin soja inda ya cika ka'ida insha Allah.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.